Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 20, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A hankali Aliyu ya yi fakin daidai bakin gate. Ya juya karon farko tunda ya fara direbin yana kallonta. Har yanzu bacci take. Ya kalli agogon hannun shi ya ga ƙarfe 3:05. Ya shiga tunanin yadda zai yi Haisam ya faɗo mishi, sai kuma ya yi saurin kauda tunanin. A dalilin tuna da ya yi, ai har yau ba sa shiri. Ya dai gama tunane-tunanen mafita, daga ƙarshe ya yanke shawara kawai ya kira Haisam. Ringing biyu ya ɗaga, Aliyu ya ce, "Zo ka buɗe min gate," sannan ya katse kiran. Bayan kamar minti 5 Haisam ya buɗe gate ɗin, ya yi direbin motar cikin compound ɗin ya yi fakin, ya fita ya kulle motar. Haisam ya ce, "Daga ina haka?" Ko kallonsa bai yi ba ya ce, "Daga inda ka aike ni." Haisam ya ja guntun tsaki ya juya zai shiga ciki, sai ga Abba ya fito. Ya tsaya kallon Aliyu ya ce, "Daga ina haka, Ali?" Ya dan shafa kan shi ya ce, "No, wani abokina ne ya kira ni bai da lafiya, shi ne na je." Abba ya ce, "Okay, ya hanya?" Ya ce, "Lafiya kalau," ba tare da ya kalle shi ba ya bi bayan Haisam da sauri. Abba ma ya koma ciki. Haisam ya ce, "Wa ya sani ma ko daga wajen shaye-shayen ka kaji," don bai ga alamar gaskiya a tare da shi ba tunda ya ƙi tsayawa. Abba na masa magana Ali ya shige gaban shi da sauri yana masa wani irin kallo ya ce, "Ka ce me?" Haisam ya ce, "Abin da ka ji," sannan ya shige bedroom ya kwanta. Sai kusan asuba Intisar ta farka cikin motar, a hankali ta shiga bin motar da kallo da mamaki tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru. Nan da nan ta tuna, ta jawo wayarta da sauri ta kunna don ta ga ƙarfe nawa. 4 da kusan rabi ta gani, hankalinta ya tashi. To ina Ali ya zo ya yi fakin ɗinta ya wuce. Ta matso kusa da gilas ɗin motar tana leƙen waje. Mamaki ya kama ta sosai ganin a cikin gida ne. Nan da nan ta ji ta samu nutsuwa ta shiga hamdala a zuciyarta. Wayar ta yi ringing, ta duba da sauri ta ga anti ce. Ta ɗaga kan ta ce komai anti ta ce, "Intisar, kina ina ne?" A rikice take maganar. Intisar ta ce, "Ina cikin motar ya Aliyu." Anti ta ce, "Mene? Kina me?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, anti." Anti ta daka mata tsawa ta ce, "Dan uwarki ba za ki gaya min inda ya kai ki ba?" Ta marairaice kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi anti, kawai ya je ya yi fakin ɗina a wani gida ne. Ya shiga ciki ya bar ni cikin mota. Ban ƙara ganinsa ba har na yi bacci. Yanzu nan na tashi na ganni a cikin motar amma a nan gida." Anti ta ce, "Kin tabbata? Intisar, ki gaya min gaskiya don Allah." Ta ce, "Allah anti, gaskiya na gaya miki." Anti Nafisa ta ce, "Shikenan, sai na shigo anjima," sannan ta kashe wayar. Ƙarfe 5 saura Abba ya fito ya wuce masallaci. Haisam ma ya fito tare da Aliyu suka wuce masallaci, ta bi su da kallo. Aliyu kuwa ko kallon motar bai yi ba, kamar bai san da mutum a ciki ba ya gaba. Tana nan a haka har suka dawo daga masallaci har da Abba. Intisar ta ji kamar ta fashe da kuka ganin inda ko kallon motar Ali baya yi, ta bi su da kallo har suka yi ɓangaren su da Haisam. Sai kusan 7 saura Ali ya fito ya kusa da motar ya buɗe. Abin dariya, Ali bai bari sun haɗa ido da Intisar ba. Ya fusgo ta ya wullar da ita ya rufe motar shi ya wuce ciki. Ta yi ɓangaren su da sauri a tsorace ta tadda Momi na shara, ta gaishe ta.
Duk da ta san ba ta yi sallah ba, don ta san Momi za ta yi tunanin ɓangaren Inna ta kwana. Momi ta amsa ba tare da ta kalle ta ba ta yi gaba da abin da ta ci gaba da abin da take yi. Ta shige bedroom da sauri don ta samu ta yi sallah kafin Momi ta shigo. Ƙarfe 8 Anti Nafisa ta shigo gidan yayanta ta yi ɓangaren su Ali, zuciyarta na tafasa don tun asuba take kiran shi yaƙi ɗaga wayarta. Ta kira Haisam ta ce ya bashi ya ƙi karɓa, wai yana busy. Direct bedroom ɗinsa ta shiga, yana zaune yana danna laptop. Haisam na rubutu a fayil. Cikin ɓacin rai take magana tana kallon shi. Aliyu, na gode da abin da ka min jiya, ka kyauta. Ni ai ban san kai mahaukaci ba ne mara tunani sai jiya. Wallahi ka ci sa'ar abu ɗaya da yau sai ka sha mamaki. Ita dai take ta kumfar bakinta don Aliyu ko ɗago kai bai yi ba, idonsa ma kan abin da yake yi a laptop. Hakan ya daɗa tunzura ta ta fuske laptop ɗin a fusace ta jefar kan gado tana cewa, don uwarka ba magana nake maka ba, za ka mai da ni mahaukaciya. Ya miƙe a fusace yana kallon ta ya ce, wallahi kika ɓata min laptop sai kin siya min sabo. Anti Nafisa ta cakumo shi rai ɓaci. Ni kake gaya haka dan uwarka? Ai Aliyu da mari ne da mari na kawai kai ka tuna min da kai tacaccen ɗan iska ne. Haisam dai na zaune yana kallon su bai ce komai ba. Na Anti Nafisa ta dinga masa tijara tana zazzaka mishi rashin mutunci kala-kala kamar za ta mare shi. Shi dai ido kawai ya zuba mata yana kallon ta sai dai ya taɓa baki. Sai da ta yi mai isarta bayan ta yi ma Haisam bayanin abin da ya faru ta fice tana cewa jahilin banza kawai. A hakan za a ɗauke ta ma a baka idan ba jaraba irin na yaya ba. Dan inna tuni ta gama sarewa da kai. Tana fita Ali ya miƙe ja dogon tsaki ya ce kawai ta zo da sassafe ta cika mutane kunne kamar wata sabuwar kamu. Haisam ya girgiza kai ya ce kai dai ka bi duniya a hankali. Aliyu, in dai mutum ya yi da kyau. Aliyu ya shaƙe shi don ran nan nasa a ɓace yake. Idan nan nasa ya yi jajir. Ka ce mi don babanka? Haisam ya yi murmushi yana kallon shi kawai bai ce komai ba. Hakan ya sa Aliyu ya tura shi da ƙarfi ya ce, dace ne maka da gudu na bi duniyar? Haisam dai bai ce komai ba ya fice ya bar masa ɗakin ganin ransa ya ɓaci sosai. Don a haka suka taso inda ran ɗaya ya ɓaci cikinsu ɗayan na ƙoƙarin ganin ya fita harkar ɗaya komai abin da zai mishi. Shirye-shiryen biki aka shiga yi ka'in da na'in. An haɗa komai da komai amma Aliyu ya ce shi baya son dinner inda Abba ya goya mishi baya. Wanda ya kasance yau Asabar yau ne aka ɗaura auren. Amma tun da aka ɗaura ga taron jama'ar biki inna ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba akan cewa ita wallahi wannan auren dole a kunce shi. Wajibi Aliyu ya zo gaba ɗaya ya ba 'yar nan takardarta domin ita ba ta ga alamar za a zauna lafiya ba, kawai ƙaddara ce ma ta sa ta yadda ta amince a yi wa jikar ta haka. Ganin inna da gaske take ya sa Anti Nafisa ta fice ta ba ta waje. Bayan Nafisa ta kira Abba ne ta sanar da shi, shi ya rasa ma mai zai ce mata don takaici. Shi dai har ga Allah uwar nan tasa tana ba shi matsala tare da ɗaga mashi hankali a gidansa. Ya ce ma Nafisa zai kira ta sannan ya kashe wayar. Yana kashewa kuwa kiran inna ya shigo, bai ɗaga ba ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Ya kira Ali ta wayan Alhaji Muktar ya ce masa ya je gida yanzun nan ya duba Fatima bata da lafiya. Aliyu ya ɗan yi jim har sai da Abba ya ce kana jina? Ya ce e, yanzu zan tafi gidan, sannan ya kashe wayar. Abba ya tura Alhaji Muktar ya je gurin inna bayan ya yi masa bayanin da Nafisa ta yi mishi. Alhaji Muktar ya yi dariya ya ce tsufa ne kawai ba wani abu ba ke damun inna. Ko rufe baki bai yi ba sai ga kiran inna ya shigo wayarsa. Abba ya ce ya ɗaga.
Yana ɗagawa kuwa muryarta kamar sifika cikin tsawa take maganar. "Mukutar, ina Bukar? Ka ce masa wallahi tun kan na sa a kawo ni inda yake. Ya zo ya raba wannan gantalallen auren da ya haɗa. Don wallahi ba za ku kashe min jika a banza ba, kuma babu shegen da ya isa yi mata dole." Alhaji Mukutar ya dinga bata haƙuri, ya samu ya lallaɓa ta, ya ce gashi nan zuwa. Yana kashe wayar ya ce ma Abba su je can gidan. Abba ya ce ai shi dai ya je. A haka suka rabu, Alhaji Mukutar ya kama hanyar gidan shi ɗaya. Aliyu ya faki motarsa ƙofar gida amma ya kasa shiga gidan saboda jama'ar da suka cika gidan ta ko'ina. Ya ciro wayarsa ya kira Haisam ya ƙarasa shiga gidan tare. Haisam ya ce masa yana ciki, shi ma bai daɗe da shiga ba. Anti Nafisa ce ta kira shi. Da ƙyar ya fito daga motar ya shiga gidan, ya yi ɓangaren Inna ba tare da ya kalli kowa ba, duk da tsokanarsa da aka dinga yi. Babu kowa falon Inna, duk ta kore su, ta kunna TV tana kallo. Fuskar nan ta tsuke da yake sun san halin Innar kuma da sha'anin tsufa, babu wanda ya kawo komai a ransa, sai dariya ma suka dinga yi suka bar mata falonta. Ba su san Inna da gaske take ba. Bakin ƙofa Ali ya ci karo da Haisam ya fito daga falon ransa ɓaci. Ali ya tambaye shi me ya faru, ya tsaki ya ce ka shiga ka gani, sannan ya yi gaba. Ya shiga falon yana ƙare ma ko'ina kallo. Inna na ganinsa ta daɗa tsuke fuska tana zare masa ido ta ce in ce da ya ko takardar jikata ka shigo. Ya mata wani irin kallo na rashin fahimta da kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya hanyar bedroom ɗinta. Ta bi shi da gudu ta shige gabansa tana wuci ta ce wallahi kar ka taɓa jikata, kawai ka bata takardarta a nan wajen ko na tara maka jama'ar Kano yau gaba ɗaya. Abin ma dariya ya ba Aliyu, ya tsaya kallon Innar yana gyaɗa kai ya ce kan wane dalili zan ba ta takardar? Inna ta gyara tsayuwa ta ce saboda saura kiris ta amaye hanjin cikinta akan muguntar da kai mata. Dariya Aliyu ya dinga yi har da buga ƙafa yana kallon Inna. Inna ta buɗe baki tana bin sa da kallo daga sama zuwa ƙasa, a fusace ta ce ka mai da uwarka Aisha mahaukaciya ba ni ba. Nan da nan ya haɗe rai ya ce kika ce me? Ta ce abin da kunnenka ya ce maka. Bai sake ce mata komai ba ya bi gefenta zai shiga ɗakin. Ta tare hanyar da sauri tana wuci. Na ce takarda kawai za ka bata. Wani irin tsawa da ya razana ta ya daka mata. Da Allah ki fice ki ban waje hajiya. Na ki ba da takardar. Inna ta fasa ihu mai ƙara tana kiran jama'a su zo su taimake ta. Duniya ta zo ƙarshe. Ali ya bangaje ta gefe. Abin dariya abin takaici, Anti Nafisa dama tuni ta yafa gyalenta ta bar gidan. Momi kuwa can uwar ɗakin ta ta shige Sajiya da Umma kamar su ce wayyo Allah dan daɗi ga gida ciki dam da jama'a. Haka Inna ta dinga gabzawa da Aliyu akan sai ya ba Intisar takardarta, kuma ta ƙi barin sa ya fita. Dariya kam wasu har da hawaye. Intisar dai bata san ma abin da ake ba, bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. Aliyu kam ya kasa ce da Inna komai saboda mutanen da ke wajen, sai binta yake da ido tana ta zuba masa rashin mutunci. Can dai ganin abin nata gaba yake ba baya ba ya ce ke wallahi baki da maraba da tsofaffin Yarabawan Legas. Dama can cikinsu kika koma kika zauna da ya fi miki alkhairi. Haba, mutum ba shi da aiki sai masifa da faɗar rashin gaskiya. Wannan wallahi duk halin tsofaffin Yarabawa ne. Nan fa Aliyu ya sama wa kansa lafiya don zubewa Inna ta a wajen ta dinga rusa ihu. Wai jikanta ya haɗa ta da kafirai. Ya ce mata tsohuwar Bayarabiya. Gidan Bukar dai ya tashi daga gidan biki ya koma gidan kwamedi. Bari kawai mu tsallake nan ‘yan uwa kamar yadda Kalisa ta rubuta. Ƙarfe 8 aka gama walimar da Anti Nafisa da ƙawayenta suka shirya, don kamar yadda Ali ya ce baya son kowane irin fati.
Abba dai bai bari an yi komai ba, duk da Anti Nafisa ta so ko dinner ne a yi. Yanzu kam Intisar ta daina kukan da take yi, sai dai ta zama kamar wata gunki. Ga muguwar ramar da ta yi, duk ta yi wani iri sanyi duk bayan nasihar da Alhaji Muktar ya yi mata ɗazu da wani abokin Abba. Ƙarfe 9 aka fara shirye-shiryen wucewa da amarya. Don Abba ya ce a ranar za a kai ta. Inna ta shigo ɗakin riƙe da kofi tana wanka ta ce Maza ki shanye wannan jikan leta shi ne na ƙarshe.
To yanzu me abin yi?
Sai ka rantse ka ce ba innar ɗazu ba ce.
Sai uwa nan za mu dakata.
Anti Nafisa ta ɗago Intisar tana kallon ta tana murmushi bayan matar da ta kawo musamman don gyaran ta ta gama tsantsara mata kwalliya na fitar hankali. Bayan ta gama mata gyaran ne, lace ne mai laushi da shegen kyau, shi ba milk colour ba shi kuma ba light brown ba, da ratsin orange colour a jiki sai ɗaukar ido yake. Fuskar nan tata ta sha cool make-up, ga design ɗin lallenta da ya ma farar fatar ta kyau sai sheƙi yake. Anti Nafisa ta ɗago fuskar ta tana kallon idonta, ta girgiza mata kai haɗe da ɓata rai, ganin hawaye maƙale a idonta suna neman zubowa. Ta ɗauki hanki ta goge mata hawayen, sannan ta ɗauki babban mayafinta fari ta yafa mata a ka. Ta ɗauko mata takalminta shi ma fari ta saka, sannan ta ja ta ta yi ɓangaren Abba da ita. ‘Yan rakiyar su na biye da su a baya. Nasihar ƙarshe Abba zai mata fuskar ta a rufe yake. Anti Nafisa ta yi mata jagora har cikin falon Abba ta zaunar da ita. Har lokacin fuskar ta a rufe yake tana hawaye duk da Nafisa bata san kuka ma take ba. Ƙamshin turaren Aliyu ta dinga ji a gefenta, hakan ya sa gabanta ya shiga faɗuwa, ta juya da ƙyar ta kalli gefenta. Ta ga Aliyu zaune shi ma kansa a ƙasa yana sanye da shadda ruwan ƙasa ya yi masa kyau sosai. Cikin dabara ta ɗan matsa ganin kusa kusa suke. Fatima ta ji Abba ya kira ta. Cikin natsuwa ta amsa da dasasshiyar murya ta ce, "Na'am Abba." Abba ya murmushi ya ce, "Kin san abin da nake so da ke?" Ta girgiza kanta ba tare da ta ɗago ba. Nan da nan Abba ya dinga yi mata nasiha. Tun tana daurewa har ta kasa ta fashe da kuka sosai. Hakan ya sa Abba ya ƙyale ta ya juyo kan Aliyu. Shi ma da ya Abba ya gama bai ɗago kai ba. Sai maganar Abba ta ƙarshe gare shi ne ya sa ya ɗago kai yana kallon Abban. "Kuma Ali, idan ka cutar min da Fatima bana tunanin zan iya yafe maka." Aliyu wani ƙasaitaccen murmushi tare da mai da kansa ƙasa yayi. Abba ya sa masa albarka sannan ya ce, su tayi su je, Allah ya ba su zaman lafiya. Intisar na gaba yana binta a baya. Mutanen da suka rako ta falon suka rufa musu baya. Anti Nafisa kuwa ta tsaya don tana son magana da yayan nata kafin ta fita. Sai ga Inna ta shigo tana murmushi ta ce, "Bukar, wai daca ne don Allah ko zan iya bin su na koma can da zama, don gaskiya gidan nan naka duk ya fitar min a rai. Barin da za su bar ni ni kaɗai, dama ga matanka ba ganina da gashi suke ba gaba ɗayansu. Can kuwa ka ga muna tare gaba ɗaya, sannan suna ganina da mutunci. Idan ya so duk bayan wata 2 sai na dinga kawo maka ziyara nan, koya kuka gani." Abba ya juya cike da takaici yana kallon Nafisa da ta kau da kanta. Ya miƙe tsaye rai ɓace ya ce, "Ai sai ki bi su to." Sannan ya shige bedroom ɗinsa. Nafisa ta miƙe ba tare da ta kalli uwar tata da ke nan tsaye ba kamar gunki, baki buɗe ita ma ta fice. Momi ta kasa ce da Intisar da ke durƙushe a gabanta tana jiran tata nasihar. Kan zamantakewa aure komai Nafisa da take gun a tsaye ta ce, "Ki magana mana maman Isan, lokaci fa na wucewa." Momi ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya albarkaci aurensu. Shi kenan abin da zan iya cewa." Anti Nafisa ta yi murmushi ta ɗago Intisar ɗin da ke kuka sosai ta ce, "Mamanki ta miki addu'a Fatima, ki ce amin."
Intisar ta zube jikin uwar tata tana kuka sosai ta ce, "Momi, ni ba na son na barki, ba zan iya ba. Don Allah ki ce su bar ni, ba na son na je ko'ina." Da kyaranta Nafisa ta kawar da Momi suka fitar da ita daga falon don haukace musu ta yi. Momi duk iya dauriyarta sai da ta zubdawa da ‘yar tata waye don ta ji tausayinta sosai, kuma sai gashi Allah bai sa ta yi dacen miji ba. Da har su Anti Nafisa za su kai ta wajen Inna ta yi mata ta nasihar. Aka ce musu aifa Inna na can tana ta rusa ihu, ba shiri suka saka Intisara a mota ita da ƙawayen nata, wato su Zainab. Anti Nafisa ma ta shiga motar suka kama hanyar gidan Aliyu da ke can unguwar Hotoro. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.